'Yan uwana mata, tabɗijam, ga fa ko ke ko mutuwa. Ke ko mutuwa shi ma mallaka ne. Wani adadin dabino ne da aka sarrafa bisa sirri da ilimi. Sai kuma wannan dakan shi a ainihin dakan ke ko mutuwa. Wato in dai ba ke ba 'yar uwa, ya fi so ya zamo sheƙaƙƙe a binne shi. Shi kuma wannan matsi ne. Shi ke ko mutuwa, dakan ke ko mutuwa kala kala ne. Wani lokaci ana iya ganin shi kore, wani lokaci wannan kala. Da kamfanin Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Ke ko mutuwa, ke ko mutuwa magani ne da yake sa ki yi shimfiɗa a zuciyar namiji. Ya zamana ko yana tare da wata macen, ke ce a ransa. Magani ne wanda yake sa namiji zai za ki zama tabbatacciya a zuciyarsa. Kuma shi yana adana daɗin mace ne. Ba wai da kin yi mu'amala da miji ba daga yau ya ƙare, a'a, sai ya fi sama da shekara 10 a jikinki. Dawwamamme ne, tabbatacce ne. A duk lokacin da namiji ko taɓa jikinki namiji ya yi, in dai kin yi ci wannan dabinon, in Allah ya so ya yarda sai ya ji a jikinsa. Don zai ji kamar duk duniya ba zai taɓa samun macen da za ta kwantar masa da hankali ba kamar ki. Sannan ga bujan ki shakaf. Na daɗe ina tallata muku wannan maganin. Magani ne mai ƙara ruwa kamar kogi, yana ƙara daɗi kamar zuma, yana jan hankali da mallaka. Tsakani da Allah, a duniyar maganin mata, daka dai wanda mace za ta sha ya game mata jiki. To tsakani da Allah babu ya wannan bujan ki shakaf. Da kin sha shi yanda kika san sakare ya buɗe famfo bai san dubarar kulle shi ba. Duk yanda namiji ya mu'amala da ke, sai ya ji duniya yanda yake jin daɗin ki, babu wani kayan marmari da zai ci ya gamsu ya ji daɗi kamar yanda zai mu'amala da ke. Ba wata mace da ta isa da ɓangaren ruwa. 'Yar uwa, ina jin fa sai kin raga samo kwano kina cewa ruwan nan bari in rage su. Sannan ga ƙarshen matsala. Shi ma ma'aurata sun saba jin bayaninsa. Duk iya matsalarki da rikirkicewar zamantakewar aure, in kika yi amfani da ƙarshen matsala, in Allah ya so ya yarda, dole za ki samu kwanciyar hankali. Dole za ki samu kwanciyar hankali. Dole za ki samu kwanciyar hankali. Don duk rashin kunyar namiji, duk ɗagawa da jijji da kanshi, in kike wannan ruwan bita zaizai ne, wannan bashi kwance ne, wannan audugan mamaki, wannan dakan baƙar mallaka. Wato kin sa namiji a tsakiya kenan. Ƙarshen matsala.